ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkan mu da saduwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar al-Hafiz Allah ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 65 insha Allah ta'ala. Yau muna daren 24 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1445, daidai da 8 ga watan tara, miladiya 2023. Ya kamata ne mu tashi kan hadisin Abu Huraira wanda yake cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bidaini, amma za mu sake karanta hadisin Aisha radiyallahu anha. Malai ce an Aisha radiyallahu anha anna Aba Bakrin, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti. Abubakar ya sumbaci Annabi alaihi salatu wassalam ba'da mauti, bayan rasuwar shi. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Fikihun da ke cikin wannan hadisi yana nuna cewa ya halatta duk mamacin da ya halatta ka sumbace shi in yana da rai, to ya halatta ka sumbace shi bayan rasuwar shi. Misali, mata bayan mijinta ya rasu tana iya sumbatar shi, ko miji ya sumbaci misali matar shi, ko misali ɗa ya sumbaci uba, ko abin da ya kama da wannan. Wannan baya daga cikin ababen da shari'a ta hana, yana daga cikin ababen da shari'a ta yadda da su. Amma akwai abubuwan da mutane ke yi game da mamaci wanda bai halatta ba mutum ya mamaci bayan rasuwa, kamar saduwa da mamaci bayan rasuwa. Saduwa da mamaci bayan rasuwa, wanda wannan ɗabi'a ce ana samun ta a wajen mutanen da hankalinsu ya lalace. Mutum ya ce yana da mata ta rasu, to tun da ta rasu bari su yi ban kwana, sai ya saduwa da ita. Wannan haramun ne, la ya juz, baya ainihin halatta. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. An rawaito daga Abu Huraira, shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa nafsul mu'mini, shi ran mumini mai imani, mu'allaqatun bidaini, tana rataye ne ga bashin shi. Wato ma'anar wannan, kamar yadda al-Imam al-Iraqi yake cewa, inna amraha mawqufun, ran mutum ana dakatar da lamarin ran, la hukma laha bi najatin wala halak, ba hukunta cewa mutumin ya tsira, ba hukunta cewa mutumin ya halaka, hatta yunzara, sai an dakatar da shi, an jinkirta shi. Hal yaqdi yuqda ma alaiha min ad-dayn am la? Wato mutu ya mutu, ba zancen a yi mai hukuncin a kai a hukunta cewa ya tsira, a bai tsira ba, a dan aljanna ne, a ba dan aljanna ba ne, ballantana ni'imomi su iso gare, sai an biya bashin shi. In baka biya bashin ka ba, to an jefa ka kwandon jira kenan. Wannan ya nuna hatsarin bashi kenan. In mutu ya mutu da bashi, ko da ni'ima ta kamata ta iso gare ka, to ba ta isowa, za a jira sai an biya wannan bashin. Shine mu'allaka, ran mumini yana rataye ga bashin shi. In an biya mai, to duk alheran da zai samu za su isko shi. Ba a biya mai ba, za a dakatar da ran har zuwa lokacin da aka biya mishi bashi ɗin. Shine hatta yuqda anhu, har sai an biya mishi bashi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya taka tsantsan da su, wanda mutane a yau suna da sakaci game da cin bashi. A wannan zamanin ne zaka ji mutum ya ce bashin nama, nama, mutum ya ci bashi na nama saboda rena mutane. Ko mutum ya zo ya ce ya yi yarjejeniya da mahauci, kullum gidan shi a karɓi naman jikka, sai wata ya mutu ya biya. Wani lokaci in an ɗage shi, in ma'aikacin gwamnati ne, sai ya tafi da bashin nama. Cin nama ba lalura ba ne, ba wajibi ba ne, kana iya rayu baka ci nama ba. Ko mutum ya ci bashi don ya sa kaya masu tsada, kawai ana yayin wata sutura irin yadda za a gani mata sun yi fitinuwa da wannan, da ma waɗansu mazan.
Mutum ya je ya ci bashi dan ya sayi gezna, dan ya sayi hula mai tsada ko takalmi mai tsada. Da yawa daga cikinmu suna wahala ne saboda sun ƙi aje kansu inda Allah ya aje su. Kana son kai rayuwar masu kuɗi, alhali Allah bai baka kuɗin ba. Ya kamata ne kai yawo bisa moto, amma ka ce kai ka hi ƙarin haka sai ka hau mota. Da haka sai ga mutum wani lokaci har riba yake ci dan ya shiga mota, ya je ya ciyo bashin banki dan ya shiga mota, ko ya ciyo bashin banki na riba wai dan ya sai gida. Alhali kana aika rayu ko da baka da gidan kanka. Mafi yawan mutane ba su da gidaje, cikin gidajen haya ne suke ko abin da ya kama da haka. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi da al-Imam Tirmidhi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisin da Abdullahi bin Amr ya rawaito wanda yake Sahihu Muslim, Annabi ya ce ko jihadi mutum ya je ya mutu, duk zunubi Allah na gafarta maka shi, amma banda bashin mutane. In mutum ya je jihadi ya rasu, duk wani zunubi da ka sani Allah na iya gafarta mai, amma banda bashi, dole shi sai an biya, ba makawa. Annabi yake cewa alqatlu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa ad-dayn. In an kashe mutum a hanyar Allah yana karkare mutum duk wani zunubi da ka sani, amma banda bashi. A ɗaya hadisi Annabi alaihi salatu wassalam wanda Abu Hurairah ya rawaito, a harkon lamarin musulunci an kama mutum, an kama Annabi mutum ya rasu, kamin ya mai sallah sai ya tambaya ana bin shi bashi. In ana bin sai ya ce ya baro kuɗin biyan bashin, sai a ɗauka a biya, baya mishi sallah ma ne sai an biya. Wata rana ya zo dadda zai yi wani sallah, aka ce ana bin shi bashi, ya ce akwai abun biya, aka ce babu, ya ce sallu ala sahibikum, to ku yi mishi sallah ni banda ni. Saboda ya nuna musu munin cin bashi. An fahimta? To da haka sai Abu Qatada ko Abu Talha ya ɗauki alƙawarin cewa to zai biya wannan mutumin bashin. A lokacin sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin yi mishi sallah. To daga baya da aka samu yulwa ta arziki, dukiya ta shigo baitul malin musulmai, to Annabi alaihi salatu wassalam yakan duba duk wanda ya rasu in baya da abun biyan bashi sai gwamnati ta biya mishi. Da haka wannan ka'ida har yanzu akwai ta a doka ta musulunci. In mutum ya mutu da bashi na lalura ba na ganganci ba, to gwamnati ya kamata ta biya mishi in baya da abun biya. Ya mutu ya bar komai ba, amma misali gidan haya ana bin shi bashin wata 2 wata 3, ya mutu bai bar komai ba, mai shagon unguwarsu ya bi shi bashin shinkafa ko bashin kayan miya da sauransu, to duk gaba ɗaya sai gwamnati ta lisa sai ta biya. Saboda wannan ababe ne na me, na lalura. In gaji mutum ya ci bashin shinkafa, ka san dai abinci ne zai ci. Ya zo neman bashin kayan miya, matsalar rayuwa ce. Kuɗin haya, kuɗin wuta, matsalar rayuwa ce. To irin waɗannan mutum ya mutu sai a biya mishi. To a yanzu kuma da babu wannan tsari ɗin, asali za a biya mishi a dukiyar shi, ko kuma wani daga cikin musulmai ya yi mishi wannan alfarma, ya ce ni na ɗauki duk bashin da ake bin wane zan biya mishi, ko 'yan uwan shi ko abokan shi ko wani daga cikin masu kyautata daga cikin muhsinai a cikin musulmai. Haka wannan hadisi din yana daga cikin ababen da yake karantar da musulmi cewa asuli bashi nauyi ne, bashi asulin shi nauyi ne. Kuma ku lura ko a rayuwa ta yau da kullum zaka ga duk wanda kake bi, duk wanda yake bin ka bashi, akwai wani nau'i na kasawa da kake ji in ka haɗu da shi. Sai dai in baka da niyyar biyan, sai dai in ka zam kun sa akwai wanda shi ɗabi'ar shi ce ya saba don horar mutane, ya ci nan ya ci can ya ci can ya ci can, har ya kai inda shi bai ma damu dan kana bin shi. An kai shi ƙara yau, an kai shi jiya, an kai shi sati da ya wuce, wata mai zuwa ma ana shirin kai shi, shi bai damu ba. To amma duk mutumin da yake ɗabi'ar shi bata lalace ba, za ga in ya ga wanda yake bin shi bashi yana jin shi a ran shi. Tunda wani lokaci in baka yi amma bashi zai saka ƙarya. Zaka cewa na kai haƙuri gobe zan zo, gobe ɗin tai kun baka zo ba, ka yi mai kenan, da ya saka ƙarya. Kuma zai saka canza hanya, ka ɗauko hanya da kacin kai sai ka sha kwana, ka zan kamar ɓarawo kana ta gudu. To duk wannan zai nuna maka cewa me bai kamata musulmi ka sa kanka cin bashi in ba ya zama dole ba. Sannan kuma wani alkawali da Allah ya ɗauka, hadisi ne a Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana da niyyar biyan ta, to sai Allah ya bashi abin da zai biya. Ka'ida ce.
Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane aro ko ramce ko bashi yana da niyyar biya, to Allah zai taimaka mishi ya biya. Amma duk wanda ya karɓe ta baya da niyyar biya, yana so ya halaka dukiyar ya lalata ta, to shi ma Allah zai halaka shi ya lalata shi. Wannan ita ce ka'ida. Wa ibn Abbas anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fil ladhi saqata an rahilatihi, game da wannan mutumin da an zo ne a aikin hajjatul wada a cikin hajji, yana saman raƙumin shi sai ya hwaɗo, sai wuyan shi ya kare, sai ya zamanto ya rasu. To lokacin da ya rasu sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce igsiluhu bima'in, ku yi mishi wanka da ruwa, wa sidrin, kuma ku hada da magariya, saboda a lokacin magariya tana daga cikin ababen da ake amfani da su don tsabtace abu. Wa kaffinuhu fi thawbayhi, fi thawbayni, sannan ku yi mai likawani cikin zane biyu. Wanda yake da ihrami in ya rasu asuli ana mishi ihrami ne da mai zane guda biyu. An fahimta? Muttafaqun alai, kamar yadda wannan karatu ya gabata gare mu. Ko wanda ya aje saludar shi kusa bai sauke abun nan ba. Wa kaffinuhu fi thawbayhi kenan, za a lulluɓe shi a cikin tuhon shi guda biyu wanda yake cikin su na harama. A wani hadisin ko kuma a riwayar Abdullahi ibn Abbas wadda Bukhari da Muslim suka rawaito, a lafazin Bukhari annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yi mishi wanka da ruwa da magariya, sannan kuma ku yi mai likafani da tuhon shi guda biyu na ihrami, sannan kada ku sanya mai turare, kuma kada ku ruhe kan shi, fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tayar da shi gobe kiyama yana labbaika Allahumma labbaika. Wa ana Aisha radiyallahu anha annaha qalat, take cewa lamma aradu ghasla an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da sahabbai suka so su yi ma annabi wanka alaihi salatu wassalam, qalu, sai suka ce wallahi ma nadiri, suka ce mu wallahi ba mu sani ba, nujarridu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, za mu tuɓe annabi ne alaihi salatu wassalam, wato mu cire mishi kaya, kama nujarridu mautana, kama yadda muke ma sauran matattunmu da suka rasu, amla ko ko a'a. Alhaditha har zuwa ƙarshen hadithin, rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Wannan hadisin abin da yake nunawa, asali idan mutum ya rasu ya zo za a yi mishi wanka, tuɓe shi ake yi, ba a ce a yi mishi wanka da kayan shi, sai dai za a ruhe kamar yadda muka yi bayani daga cibiya zuwa gwiwa, saboda a suturci al'aurar shi, kar ka ga tsirecin shi kana mishi wanka. To shi ne sahabbai da annabi ya rasu alaihi salatu wassalam sai suka yi saɓani, to yaya za a yi mishi wanka? Shi ma za a cire mai kayan shi ne yadda ake ma mutane, ko kuwa za a bar shi da kayan shi ne? Don kun san bayan rasuwar annabi alaihi salatu wassalam akwai ababen da sahabbai suka yi saɓani a kai, amma dukkan su saɓani ne na matsalolin da ke da ijtihadi ba aqida ba. To daga cikin su akwai wannan matsalar. Daga ciki da aka zo za a yi kabarin, wani irin kabari za a yi mai? Lahadu za a yi mai ko shakku za a yi mai? Suka ce a jira masu ginar, wanda ya riga zuwa shi za a yi. Da haka wanda ya riga zuwa sai zamanto mai lahadu din ne ya riga zuwa. To a nan kamar yadda muka karanta da ku a Ahkamul Jana'iz, lokacin da suka yi saɓani sai kwana ya ɗauke su, sai suka ji kamar wani mutum yana ce musu ku yi ma annabi alaihi salatu wassalam wanka, kayan shi na gare shi. Da haka sai zamanto sun yi aiki da wannan. Malai ce alhadith har zuwa ƙarshen hadithin, rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda. Wa an Ummi Atiyata radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Atiyya al-Ansariya radiyallahu anha, annaha qalat, cewa Ummu Atiyya tana cewa dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace annabi alaihi salatu wassalam ya shigo wurinmu, wa nahnu nughassilu ibnatahu, muna mai yar shi wanka, wadda ita ce Zainab. Bayan ta rasu sai annabi ya shigo wurinsu suna mata wanka. Faƙala ya ce irsilnaha, ku yi mata wanka salasan, so uku, wato ku yi mata wanka so uku, au khamsan, ko ku yi mata wanka biyar, au akthara min zalika, ko abin da ya huce biyar, in ra'aytunna zalika, in kun ga akwai buƙatar haka. Ta yi za a iya yi wanka biyu, uku, an zo an yi uku ɗin sai a ga cewa gawar yanayinta na buƙatar a ƙara wanke ta, to sai a yi biyar. In an yi biyar ga akwai buƙata sai a yi bakwai. An fahimci wannan?
Shi yasa ya ce in ra'aytunna zalika, in kun ga akwai buƙatar yin haka, kuma za wankan za a yi shi bima'in wa sidrin, da ruwa da ainihin magariya. Waj'alna fil akhirati kafuran, a wanka na ƙarshe sai ku sa kafur. Ai an san kafur ai ko? Aw shay'an min kafur, ko cewa ai ku sa kafur ko wani abu daga cikin kafur. Yace falamma faragna, tace lokacin da muka ide mai yar shi wanka alaihi salatu wassalam, azannahu, sai muka gaya mishi, muka bashi labari. Tunda daman ya ce musu idan kuka ida wankan kamin ku sa ta likahuni ku gaya mini. Shine lokacin da suka ida sai suka yi suka gaya mai. Faqala, tace fa alqa ilaina hiqwahu, sai ya jeho muna zanan shi. Faqala, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce ash'irnaha iyyahu, ku rigai sanya mata wannan, wato ya zamanto shi ke taɓa jikinta ta kwana a karon farko, sannan sai a sa sauran likawanin da ya rage. Muttafaqun alai. Wannan hadisi na Ummu Atiyya yana daga cikin hadisai manya-manya da suke bayanin yadda ake yin wankan gawa a shari'a. Da haka Ummu Atiyya ta kasance ƙwararra ce a wannan babi, shi yasa ya zama tana karantar da mutane yadda ake wankan gawa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya annabi ya ce ibdana, in kuka zo za ku yi mata wanka, ku hara mata bi mayaminiha, ku hara wanke bangaruruwan dama, wa mawadi'il wudu'i minha, da kuma bangaruruwa na gabobin arwalla, gabobinta na arwalla. Wato za a fara yi mata arwalla, sannan kuma za a fara da bangaruruwa na ainihin dama. Wa fi lafdhin lil Bukhari, ya zo a wata riwaya da Imam al-Bukhari ya rawaito, Ummu Atiyya tace fa dafarna sha'raha, sai muka kitse kanta muka yi shi thalathata qurunin, mangaye guda uku. Fa alqainahu, muka jewa su khalfaha, a ainihin bayanta. Wato aka yi guda dama, aka yi guda hagu, a na uku da ina yake? A nan wuri na malai ce wa fi riwayatin nafadnahu thumma ghasalnahu thumma ja'alnahu thalathata quru alqurun. Wa fi riwayatin nasiyatuha, ina ne nasiya? Gaba. Wa qarnaiha, da kuma ƙaho biyu. An fahimta? Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce alqaha khalfaha, sai suka shewa su a baya. Cewa nake a riwayar da muka karanta Ahkamul Jana'iz, kamar baya ne ƙeyar kai da aka yi guda ko? Kenan sai ya zamanto in duka riwayoyin biyu din sun tabbata, sai ya zamanto ana iya ayi guda gaba, ana iya ayi guda baya. Ko dai zamanto na uku din bayan an yi kamar ƙaho biyu, to na uku din ko a yi shi gaba ko kuma a yi shi baya. An gane? Tayyib. Bayan wannan sai hadisi Aisha radiyallahu anha. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat, take cewa kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an yi ma annabi alaihi salatu wassalam likafani fi thalathati athwabin, da zannuwa guda uku, bidin, wanda suke harare ne, sahuliyatin, wanda an zo da su daga garin Sahul, wani gari ne daga cikin Yaman, min kursufin, kuma zannuwan na kaɗa ne, laisa fiha, a cikin likafanin da aka yi ma annabi babu qamisun, babu riga, wala imama, babu kuma rawani. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi muka ce malamai suna fassara shi da fassarori guda biyu. Waɗansu suka ce an mishi likawani guda uku banda lisahin riga da rawani, in kaɗa sun zama nawa kenan? Biyar. Haka waɗansu suka fassara hadisin. Amma fassara madaidaiciya da ta inganci shine zannuwa ne guda uku aka yi mai likawani da su, ba riga ciki babu rawani, kenan ba sai an ɗinka ba, ba sai an ɗinka ba, kawai zannuwan guda uku ake sa. Sannan wannan sai nuna cewa asali yin likawani da horin tuha shi yake. Annabi alaihi salatu wassalam an mishi ne da hori. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, annahu qala, yake cewa lamma tufiya Abdullahi ibn Ubay jaa ibnuhu ila rasulillah alaihi salatu wassalam. Wani katon minahiki ne wanda ake kira Abdullahi ibn Ubay. Wato shi ko a minahikan shi ne gaba, shi ne shagabansu. Yawwa, Abdullahi ibn Ubay ɗin nan ya cutar da musulunci sosai. Malaman tarihi da sira suna cewa lokacin da annabi ya yi kusan zuwa Madina alaihi salatu wassalam, yana sa ran cewa shi za a naɗa shugaba.
A garin Madina. To annabi yana zuwa, to wani ɗan hasara kuma zai zaɓe ka? An fahimta? Da haka sai lamarin shi ya watse. To sai ya ga cewa ga ƙarhin da annabi ya yi alaihi salatu wassalam, in ya ce hwaɗa zai yi da shi ta zahiri bai cin nasara. Da haka sai ya tattaro yaran shi ce kowa ya je ya ce ya musulunta. Ba dai a gayi ashhadu an la ilaha illallah din ba ne, ce kowa ya je ya gayi, amma ta ciki na ciki. Dama wannan shine asalin minahici, ka ɓoye sharri ka bayyanar da alheri. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. To da haka haka yake cikin musulmai, ana darasi, ana wa'azi a masallaci, a ina ne, duk yana tare da musulmai, amma ana gini yana saisaye ginin. Haka ne yake. Sai a hita za a je yaƙi, an hita mutum 1000, to sai ya ƙirƙiro wani labari, duk sai ya karya mutane gwiwa. Ai akwai kaza, mun ji labarin kaza, ai in ma kun je babu kayan yaƙi. Sai ya dawo da kusan mutum 300, su ce mun hasa zuwa. To haka annabi ya ta fama da su alaihi salatu wassalam. Akwai waɗanda ƙarara annabi ya gai sunayensu, wane minahiki ne, wane minahiki ne, wane minahiki ne. Saura kuma annabi ya ɓoye sunayensu bai gai ba alaihi salatu wassalam. Sai a saukar da ayoyi a ce duk mai ɗabi'a kaza da ɗabi'a kaza minahiki ne. To kaga wannan ya ta yadda hankali. Kamar yanzu ka zo ka yi zaune a wuri, kai ka san ka yi wani laifi, sai limai ya kalli jama'a ya ce a nan akwai wani mutumin da ya yi kaza da kaza da kaza, to bayan sallar isha'i za mu haɗa shi da alƙali saboda ya mai hukunci. To kaga yanzu duk zaka kiɗime, sai ka rasa wai kai ɗin ne tunda ka yi, ko kuwa wani ne annan ya yi irin naka wanda ba kai ba. To haka Allah ya rinƙe musu a Qur'ani, da haka kullum a hirgice suke. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wata ayar da ta sauko sai su ɗime, su rasa wai da su ne ake ko da wani ake. Haka Allah ya tafallasa su a cikin Qur'ani yana gayin ɗabi'unsu. Wata rana ma har bayan an dawo daga Madina yake cewa yau in sun dawo Madina to la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Yace suna dawowa Madina manyan mutane za su kori kaskantattu. Wai yana nufin su ne manyan, annabi da sahabbai su ne kaskantattu. Da haka sun yi wa musulunci makirci daban-daban da kulle-kulle da yawa. Wata rana Umar bin al-Khattab sai ya nemi izini wajen annabi ya ce mai haikan nan duk a bi su a sassare su kowa ya huta. Sai annabi ya ce ma Umar, ka ƙyale wannan shugaban nasu ko ka ƙyale waɗannan munafikai, saboda in muka kashe su a idon duniya tare da wa suke? Tare da annabi suke a idon duniya, haka mutane ke kallon su. To yanzu ya aka bi su aka karkashe, kahiremi za su ce? Za su ce wanda na tare da shi ma bai bar su ba, balle kai da kake nesa. Sosai ce a ƙyale su haka. Wanda Allah ya nuhe su da alheri su musulunta su gyara, wanda kuma Allah bai nuhe su da alheri ba haka din za su mutu. To shine ana nan wannan minahikin Abdullahi bin Ubay ibn Salul kawai sai ya mutu, kuma ya mutu yana minahikin shi. Da haka da aka zo za a yi, sai ɗan shi ya zo neman alfarma wajen annabi alaihi salatu wassalam. Faƙala ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, a'tini qamisaka ukaffinuhu fihi. Ya ce annabi ka bani rigarka alaihi salatu wassalam in je in binne shi a ciki. Fa a'tahu iyyahu, sai annabi ya bashi rigar, bai kiya ba alaihi salatu wassalam, saboda ya kalli alfarmar ɗan. Kuma aka zo za a yi sallah, annabi ya zo tsaya za a yi mishi sallah, don lokacin ba a haramta yi ma munafikai sallah ba. Amma dai Allah ya ce in ka yi musu addu'a so 70 ma ba za mu gafarta musu ba. Da haka da ya zo zai mai sallah, sai Umar yake ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, ya za ka yi ma wannan mutunan sallah bayan munafiki ne? Sai annabi yake cewa Allah ya bani zaɓi, ya ce ko da su 70 na yi musu addu'a Allah ba zai karɓa ba, to ina sa ran in na huce 70 watakila a karɓa. An fahimta? To bayan wannan ne sai aya ta sabko, sai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin, kar ka sake sallah ga wani minahiki wanda ya mutu daga cikin su abadan, har abada. Sai zamanto daga rannan yi ma minahikai sallah haramun ne. To dan mala ya kawo wannan hadisi ne kawai dan bayanin cewa ya halatta a yi ma mutum likkahwani ko da da irin kaya wanda ake sawa na asali. An fahimci wannan? Yawwa. In akwai wata maslaha da ta sa a yi ma mutum haka to ana iya yi. In babu wata maslaha to abin da ya dacewa shi ne a yi mai da zannuwa ɗin kamar yadda aka saba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam qal, annabi yana cewa ilbasu min thiyabikumul bayad, ku rinka sanyawa daga cikin kayanku albayada, fararen kaya, saboda su fararen kaya fa innaha min khairi thiyabikum, suna daga cikin tufa mafi alkhairi. Wa kaffinu fiha mautakum, in ma mutane suka rasu gare ku, ku rinka yi musu likafani da fararen kaya. Rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa Nasa'i, banda Nasa'i, wa sahihu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Shi kuma wannan hadisi yana nuna cewa kayan da zaka rinka saka wanda yake kowanne shine fararen kaya. Shi yasa zaka ga akwai wanda suka riƙe wannan sunnar, zaka ga duk kayan su farare ne duka. Wani ma baka sani sai ka sa komple guda ne gare, saboda kullum me farare yake sa. To saboda annabi ya kwadaitar da cewa mafi alkhairi daga cikin tuha shine fararen kaya. Amma in ka sa abin da ba hari ba laihi ba ne, annabi da kanshi ya saba sa tuhon da ba farare ba alaihi salatu wassalam. Amma horin kayan shine me? Shine ya alkhairi. Sai zaka in ka zo ɗauka haramar aikin hajji, galibi harare ne ake buga mutane su sa. Haka ya ga zo yi ma mutum likahoni, harare ne ake sawa. Da za a sa wani abun da ba hori ba ya halatta, sai dai an bar abun da yake shine al-afdal, shine abun da ya falala. Wa an Jabir radiyallahu an, an karbo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari annahu qala, Jabir yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza kaffana ahadukum akahu, idan ɗayanku yana ma ɗan uwan shi likafani, to falyuhsin kafanahu, ya kyautata likafanin shi. Al-Imam al-Baghawi ya ce al-muradu min hadha at-tahsin, abunda ake nuhi da a kyautata likafanin mutum shine huwal bayad, a samu hori, wan nazafa, kuma horin ma mai tsabta, la kaunuhu murtafi'an saminan, ba wai ana nuhin kaso mai tsada ba, a'a, mai kyau mai tsabta, ba dole sai ya zan mai tsada ba. Al-Imam an-Nawawi ya ce al-muradu bi ihsanil kafan, abinda ake nuhi da kyautata likafani nadafatuhu wa naqawatuhu wa kasafatuhu, ya zamanto yana da tsalki, yana da tsabta, kuma mai kabri ne ba shara-shara ba, kuma ya zamanto yana suturce gawa gaba ɗai, wa tawassutuhu, kuma ya zamanto tsaka-tsakiya, karka sai wanda bai yi wanda da an ja zai tsage, mai ƙaramin farashi kenan, ko wanda yake mai tsada wanda ke nuna homa da nuna isa, a ka nemi tsaka-tsakiya. Yace walaysal muradu bi ihsani, ba abinda ake nuhi kyauta da likawani ba shine as-saraf, shine ƙetare iyaka. A wa kulu washrabu wala tusrifu, kar ku rinka israfi, wuce gona da iri. Wal mughalatu, ko a ce misali za a sai mai tsada, kamar mutum ya zo ya rasu a ce to mu za mu yi mai likawani saboda babban mutum ne, a sa mai alhariri, wannan baya halatta. Musulunci bai yadda ba a ƙetare iyaka. Sannan in taimako ne kake so ka yi, maimakon ka sai mai tsadar ƙwarai, sai ya tsaka tsakiya, abin da ya rage na kuɗin ba wani talaka mana, rayayye ya yi buƙatar wannan kayan ko kuma wannan ragowar abin da ya rage na kuɗin. An Jabir radiyallahu anhu kala yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhudin, ya kasance yana haɗawa tsakanin mutum biyu daga cikin wanda aka kashe a yaƙin Uhudu fi thawbin wahidin, a cikin tuha ɗaya. Wato wannan ana magana kan alqabru aljama'i kenan. Idan gawarwaki suka yawa ta yadda ba iya yi ma kowa kabari, to ana iya a rinka haɗa mutum ɗaya biyu a haɗa su a kabari guda. An fahimta? In kuma babu likkahwani da yawa, to likkawanin da za a sama mutum guda ana iya raba shi kan mutum biyu. An fahimta? Misali, aka mata a sama kowa uku uku, sai ya zamanto bai isa, sai a sama kowa guda da rabi rabi. Duk wannan yanayin yana iya ya kama. Wannan wani lokaci irin waɗannan matsaloli ana maganar su za ka yi mamaki. To galibi in kaga an samu wannan kai a irin wannan hali, halin lalura ne, rayuwar ta rikice ne, an shiga wani yanayin da ba daɗi, ko irin wuraren da akwai talauci sosai. Dan mu ai yanzu ne kake ganin mutum da komple 5, komple 10, wani 30, wani ga shekara ma bai maimaita riga, in ya sa ta so guda shikenan ya gama da ita, bai sake maimaita ta. Duk akwai irin waɗannan. Amma zamanin annabi zaka samu sahabin da zane guda ne gare shi rak, zane guda rak.
Kai kana da kwamfule biyar, amma har yanzu kana ganin Allah bai ma komai ba. Sahabi ne wanda ya hika duniya da lahira, amma zanen shi guda. Ai wata rana annabi yana zaune a majalisin, sai ga wata mata ta sallamo, ta ce annabi alaihi salatu wassalam, na zo in gabatar da kaina gare ka, ka aure ni. Ya kalle ta, ya sunkuyar da kanshi, ya ƙyale ta. Wani sahabi yana zaune ya ce annabi alaihi salatu wassalam, wannan in ba ka da buƙatar ta ni ta mini, kawai a ɗaura min da ita. To sai aka ce kana da sadaki? Ya ce to nan fa kaɗai. Ashe almuslima ce yayi, ba za mu ce alkafira ba, almuslima ce kawai, babu kuɗin. Aka ce idhhab waltamis walau khataman min hadid, je ka samo koda zobe na bakin karhe. Zoben bakin karhe nawa zai? Ya je buga ya kada ya dawo, ya ce ya rasulullah babu, ban samu ba. To yanzu ya za a yi mai kai da zoben karhe ma ya gagare ka? Sai ya ce annabi ga mahita, zanen da gare ni a tsaga shi biyu, in ba ta rabi in riƙe rabi. Ya ce ya raba zanen ka biyu, rabin kai ba za ka unhwana da shi ba, bai isar ka, ita ma wanda za a bata mi zai mata? Shi ke ba Allah ya koma ya nemi wuri ya zauna, an kai ƙarshen ƙarfin shi. Can sai annabi ya tambaye shi, ka hardace Qur'ani? Alaihi salatu wassalam. Ya ce na hardace sura kaza da sura kaza da sura kaza, har suratul baqara na hardace. Sai annabi ya ce to mun aurar maka da ita a maimakon abin da ka hardace na Qur'ani ka koya mata. An fahimta? To kuma arman sai ya albarka, saboda su abin da suke kallo a rayuwa ba duniya zalla ita ce suke kallo ba. Mu kuma yanzu in ka yi hudu-hudu karatu balai, in dai baka zo da alfulusu ba, a malam babu ka. Yawa da haka in kana ustazun ka kawai ka je ka nemi kuɗi wallahi. Kai ma in ka tara kuɗi in ka zo aure sai ka zaɓi mai maka. Amma in ba haka ba sai ta gama karuwanci ko kuma an ganta masaka ce sai a ce ustazu ga irin taku. Wallahi ni ban san wani, ban san ya mutane suke kallon malamai. Matar ka wani zai gani ya ce kai wai wannan matar wani ce, wai ka jire ni, kai baka cancance ta ba, irin tasu hula wa mutum zai ganka da hula ya ce wannan malam ba irin taku bace, mu gani wai ka bashi. Shi yasa wai zaka ji wani saboda ƙauyanci da gidadanci sai ya ce wai shi in ya ga malami da babbar mota to ya san ba na Allah ba ne. Wai ina malami ina babbar mota, malam da aka sani da carbi da agalemi da 'yan ɗalibai da tsohuwar riga da tsohuwar rawani, malaman gargajiya ka sani. Yawwa, malaman sunna ba su taɓa rayuwa cikin kaskanci ba. Ba inda musulunci ya ce dan kana malam kar ka nemi kuɗi, dan kana malam kar ka armin macen ƙwarai, kar ka sa tuhon ƙwarai, kar ka shiga gidan ƙwarai. Duk abin da yake halal ga mutane to kai ma halal ne gare ka. Da haka kawai ka nemi kuɗi, bakin wuridin kenan, ka nemi kuɗi. In kana da kuɗi duk waɗannan shirme da ake ko ƙa'ida ka samu su za su bi ta. Yanzu ba gaba idan mai kuɗi yana da kuɗi ya ce to ba aya ba hadisi, ya ce amma ni yau ɗin nan zan ba da kuɗi kuma yau za a ɗaura mai aure kuma ba taro, za a ce an gama alaji. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, musamman in kamin ya nema ya zo ya ga ubanta ko ya kakanta ya ce alhaji mun biya ma kuɗin haji, to kuma wannan gidan za a ɗan gyaggyara shi ko a ɗan sassaita shi, ina da ma wanda ya shi ku koma ciki kawai, wannan ya yi ƙarami. Ita kuma uwar a samu ta 500 a watsa mata. To sai ya ce nan zuwa banda gobe nake so a ɗaura aure. Za a ce alhaji yanzu ma in kana so yanzu ai liman yana nan yanzu ma ana ɗaura shi. Haka ne? To amma in miskinin ga kake ka yi shekara ɗaya ko shekara biyu kana gwagwarmaya ta aikin hannu, kasuwanci, shiga nan haɗu nan tashi nan, ka haɗo sadaki 200 300 ka kawo, sai ana banda gobe mai sai a ce an ɗage. Cilaya a ce abu mu shirya ba, kuma dole ka haƙura a zo a ƙara ɗagewa. In kai abu na ce ka gadu ba dama ba wani abu kuɗin ka na nan sai a maida maka kayanka saboda miskini kake. Mutanenmu sun zamanto alhayatul madiyya ita ce gabansu kawai, kuɗi, duk abin da mutane suke kallo kuɗi, kuɗi, kuɗi kawai. Kana da kuɗi komai za a yi ma, baka da kuɗi to shi kenan, ba ruwansu da iliminka, ba ruwansu da ƙimarka, ba ruwansu da tarbiyyarka. Mutum wa zai zo ɗan giya, an san ɗan giya ne amma ba shi aure saboda yana da kuɗi.
Ba ku ganin akwai wanda an sani a tarihin shi ya yi auren mace ɗaya, biyu, biyar, shida, bakwai, amma ko gobe zo nema za a bashi saboda yana da kuɗi. Amma kai ba taɓa shi a tarihi ka saki mata ba, amma da ka zo nema sai a taima kwana, a taima tahiyar maciji, ce kakanta ya yi balaguro sai ya dawo. A'a, a yanzu tana da wata 'yan matsala. A'a, ko karatun boko da suke cewa galibin su ƙarya ne suke, ba ka da kuɗi ne malam. Da sun ga kuɗi a ƙasa za su ce ta yi baka ɗin, ai daman ba wajibi ba ne, ai aure ya yi bak, haka za su ce ma. Amma in miskini kake bare zai ma sai a ce ya yi aurenka. To Annabi alaihi salatu wasalam da ya aura mishi ita sai ya zamanto an ci gaba da rayuwar a haka, kuma zane guda gare shi a farko da ta aure shi. Kaga wannan ya nuna cewa wajen aure abun awo ba shi ba ne kuɗi ba, kuɗi ba su da ma'auni. Cikin mu nan ba wanda za a kalla a ce an rubuta ga goshin shi mai kuɗi ne ko talaka. Za a iya yau baka da komai, amma wani lokaci kuma sai Allah ya sa ka samu komai din. Za a iya baka auren kana da komai kuma gobe ka rasa shi. Da haka rayuwa ba ta da tabbas, haka ne take. Kawai abin da ya kamata a duba, mutumin da yana da tarbiyya, mutumin kirki ne, yana iya riƙe 'yar mutane, to shi kina a bashi ya gaba. Thumma yaqulu, sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an. In aka zo za a sa kabari sai a bincika, sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wane ne ya hiriko da Qur'ani, wato waye yawan harda, to shi ake fara sa cikin kabari, sannan sai a saka wanda yake bi mai. Fa yuqaddimuhu fil lahdi, sai a gabatar da shi cikin lahadu. Kabari iri biyu ne, akwai allahad. Idan aka ce allahad shine za a yi ramen, idan aka yi rame ya zurhi ya tafi ƙasa, a gabas ɗin ramen kuma sai a huda rame ɗin, bangon na gabas sai a huda shi, sai a yi ɗan ciki a ciki. Da haka yanzu sai a soka gawar a ciki, sannan sai a sa birgi a jera sai a ruhe. Wannan shine lahad. Amma shakku shine in an yi babban, a tsakiyar babban kuma sai a gina, a ainihin gina tsakiya ɗin, wannan shi ake kira shakku. Walam yughassalu, wanda suka mutu a yaƙin Uhudu an binne su ba a yi musu wanka ba saboda shahidai ne. Shahidi kuma dan ya mutu baya buƙatar a yi mishi wanka. Walam yusalli alaihim, sannan bai ma musu sallah ba, saboda asalin sallah za a yi musu ne dan a roƙi gafara da kaza da kaza, su kuma dama Allah ya riga ya gafarta musu. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Ali radiyallahu an, an karbo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Ali bin Abi Talib yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, daji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la taghalu fil kafani, kada ku yi guluwi, kada ku wuce gona da iri a cikin likafani, wato a ce an sai mai tsada, kada ku yi haka. Fa innahu yuslabu sari'an, dan saboda a gaggauce zai tsuwa ya fatattake, abu ne wanda za a je a binne mutum da shi. An fahimci wannan? In ba dan da shari'a ce ta yi umarni da shi, dama za ka iya cewa me yasa za a sa shi, amma da yake shari'a ta yi umarni da shi, to amma duk da haka kana ce za a kashe kuɗaɗe da yawa dan a sayi yadi mai tsada saboda a yi likafani da shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala laha, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata law mitti qabli, da zaki rasu kamin ni, ghassaltuki, to da ni zan miki wanka. Alhaditha, har zuwa ƙarshen hadisin. Rawahu Ahmadu wa Ibn Majah wa sahabu Hibban. Asalin wannan hadisi abin da ya faru, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo daga jana'iza a Baqi. Da Annabi ya dawo sai isko kan Aisha yana ciwo alaihi salatu wassalam. Sai take ce ma Annabi kan tana ciwo, sai yake cewa daman shi ma baya, daman kame haka shi ma baya jin jikin shi. Sai yake cewa ni da kaina yana min ciwo. Sai Annabi ya ce mata amma ke miye matsalar, da za ki mutu kamin ni ai sai in miki wanka in binne ki kuma in miki sallah. An fahimta? Da haka wannan hadisi din sai nuna cewa ya halatta miji ya ma matar shi wanka bayan ta rasu, ya halatta. Amma idan ba haka ba, ai asuli namiji shi ke ma namiji wanka, mace kuma ta yi mace wanka. Amma mata da miji ya halatta su yi ma juna wanka. Wannan sabanin ra'ayin waɗansu daga cikin malamai, musamman 'yan Hanafiya, wanda suke cewa me haɗin ka da matarka aure ko? To da ta mutu auren yayanki shi ke da haka yanzu baka da incin kai mata wanka.
Shine malamai suka musu martani, suka ce ko da matarka ta mutu, igiyar auren ku bata tsinke ba. Dalili, in ka mutu kuka haɗu a lahira, in dukkan ku 'yan aljanna to ita ce matarka haccan. Inda auren ya mutu can da sai an kulla sabuwa. An fahimci wannan? Kuma sannan ga nassi baro baro, Aisha za ce Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mata haka, cewa inda za ta rasu kamin shi, to da ainihin ita za ta yi mishi, shi zai mata wanka. Wa ana Asma bintu Umais, an karbo daga Asma yar Umais, anna Fatima radiyallahu anha, cewa Fatima radiyallahu anha awsat an yughassilaha Aliyun, ta mutu ta bar wasiyar cewa Ali bin Abi Talib ya mata wanka. Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisi din. Sannan Aisha da kanta take cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa nisa'uhu. Take cewa da baya za ta dawo gaba, to da ba wanda zai ma Annabi wanka in ba matan shi ba alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa Aisha fahimtar ta shine mata tana yi ma miji wanka kamar yadda miji yake yi ma mata wanka. Sannan daga cikin abubuwan da suka zo na athar, cewa matan Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya rasu, su suka yi mishi wanka, kuma da wasiyar shi cewa in ya rasu matan shi su yi mishi wanka. Balma waɗansu daga cikin malamai irin su Ibn Munzir, irin su Ibn Abdulbarr, sun nakalto ijma'in malamai cewa mace tana iya ma mijinta wanka. Ina ganin wannan shine ƙarshen babin, ko akwai sauran hadisi har yanzu? Akwai saura? Tayyib, da sauran lokaci muje. Mala yake cewa wa an Buraida, an karɓo daga Buraida radiyallahu anhu, fi qissatil Ghamidiyya, a ƙissar wannan mata wadda ake kira al-Ghamidiyya, fi qissatil Ghamidiyya allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, wadda Annabi alaihi salatu wassalam yayi umurni bai rajmiha, cewa a jehe ta fi zina, saboda zinar da ta yi. Kala yace thumma amara biha, sannan sai Annabi ba da umarni game da wannan matar, fa salla alaiha, yayi mata sallah, wa dufinat, kuma aka binne ta. Wannan hadisin yana da qissa. Abin da ya faru, wata mace ce a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, shedan ya ainihin ɗauke ta je ta yi alfasha. Ta zo ita da kanta take ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ta aikata zina, a tsayar da haddin Allah a kanta. An fahimci wannan? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ta je har ta aihu, tunda tana da ciki. Bayan ta aihu aka ce ta je har ta yaye yaron. Bayan duk komai ya gyaru, yaron ya kai inda ya wadatu daga uwar, sai Annabi ya ce a je a yi mata rajumu. Wanda ka'idar musulunci, wanda ya yi zina in an kama shi kuma hujjoji sun tabbata da sharuɗan da ke sa zina tabbata kan mutum, to za a jehe mutum ne sai ya mutu. Yawa shi yasa ga waɗansu yau ba su son shari'an nan ta musulunci, saboda ya san yana ɗan kwanoni, yana ɗan dirawa, yana ɗan leƙa, yana ɗan laɓewa. Da haka da za a cafke shi za a yi mai rajumu. To shikenan, bayan wannan, bayan an mata rajumu, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya bada umarni aka kimtsa ta, sannan kuma ya yi mata sallah aka binne ta. Umar bin Al-Khattab sai zo yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, yaya za ka yi mai irin wannan matar, irin wannan matar yaya za ka yi mata sallah? Sai Annabi yake ce ma Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wannan matar ta tuba, tuban da da za a raba ma gida 70 shi a cikin mutanen Madina, da ya isa ya shigar da su aljanna. To wannan sai sa malamai sai suka tattauna, ya halatta ga shugaba in an tsayar da haddi kan mutum ya mai sallah? Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba, irin su al-Imamu Malik rahimahullah, suka ce saboda me? Annabi alaihi salatu wassalam bai ma Ma'iz sallah ba. Malamai suka ce a kasantuwar bai yi ba a wajen Ma'iz, ai Ghamidiyya ya yi mata. Tunda ya yi ma Ghamidiyya, mi zai hana shugaba ya yi mata sallah? Musamman Annabi ya bayyana da cewa mai ta tuba alaihi salatu wassalam. Amma wanda Malamai ke cewa a ƙaurace mai yi mai sallah mutanen kirki shine mutumin da ya mutu ta lalar hanya ko ba tare da ya tuba ba. Misali, mutum ne ya sha giyar shi ya je ya faɗa rami ya mutu. To irin wannan duk wani mutumin da yake mutumin kirki ne, kar a bari ya yi mai sallah. Sai a je a nemo abokan shi 'yan giya mashaya da suke shaye-shaye tare, ce to ga mutumin ku nan, kayan ku ne, ku je ku yi mai sallah. Ko misali mutum da ya je ya sata aka bige shi ya mutu, kamar yadda ake yi a nan, wanda asali a musulunci in mutum ya sata ba kashe shi ake yi ba. In mutum ya yi sata haramun ne ka kashe shi, saboda musulunci bai ce ka kashe shi ba. To sai aka samu ɓarawo ne ya mutu misali, to sai a samu ɓarayi 'yan uwan shi sai su je su yi mishi sallah. Ko mutum ne ya ce duniyar ta ishe shi ya rataye kan shi ya mutu, to duk wani mutumin da yake mai daraja ne daga cikin malamai ko dattijawan gari ko shugabanni da sauransu, kar kowa ya je jana'izar shi, saboda yin haka na nuna ma masu irin wannan laihin cewa fa abin da suke baya da kyau. Amma in mutum ya irin wannan abin ya je ya mutu, kuma don aka zo rututu aka zo aka yi mai sallah, to kaga waɗanda ke wannan laihin ba su ganin cewa ana kyamar abin da suke yi. An fahimci wannan? Tayyib. Malai ce an Jabir bin Samura radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir dan Samura, annahu qala, Jabir yake cewa utiya nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi rajulin, an zo ma annabi alaihi salatu wassalam da wani mutumin da qatala nafsahu, ya kashe kanshi bi mashaqisa. Mashaqis shine asalin abin da ake sa ga icce na ainihin kamar ka ce mashi, kan mashi ɗin nan ko abin da ya kama da shi, shine ya kashe kanshi da shi. Da haka falam yusalli alaihi, annabi alaihi salatu wassalam ya ki mishi sallah. Da haka gaya mai ya ce amma ana fala usalli alaihi, amma ni ba da mishi sallah. An fahimci wannan? Da haka ko da liman bai sani ba, in ka zo kai wa dare shi ya je mai sallah, to wallahi zaka tsayo da laihin gobe kiyama. Liman zai sha kokalar ka gobe. Da wani lokaci mutanen mu suna yin wannan. Wani lokaci mutum ne bai sallah, wai sai su ce a wai abun kunya ne a ce an ruhe shi haka. A wai ya sha maka shi abun kunyar? Ba shi ya sha ba. Ku je ku binne shi haka nan kawai. Kuma a nemi wanda ba su sallah irin shi su je su binne shi. Ko wani lokaci mutum ne ya kashe kanshi ba a gaya maka, sai bayan ka je ka yi sallah kun dawo sai a koma ce ma ai mutumin nan kaji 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 da sauransu. Da haka annabi alaihi salatu wassalam wanda ya kashe kanshi annabi bai zuwa ya mishi sallah. Wa ana Abi Hurairah fi qissati al-mar'a, lokaci bai ba yawa. Abu Hurairah ya rawaito fi qissati al-mar'a, a cikin kissar wannan matar allati kanat taqummu al-masjida, wadda ta kasance tana sharar masallaci. Mace sai aka samu a zamanin annabi alaihi salatu wassalam tana kula da masallaci, tana shara da sauransu. To shine wata rana sai ta yi rishin lahiya kuma ta rasu. Da ta rasu, da lokacin ta rasu cikin dare ne, sai sahabbai suka ga cewa tun da dare ya yi ba sai an je an tada annabi ba alaihi salatu wassalam. An gane? Suka yi mata sallah, suka je suka binne ta. To ana nan daga baya fasa'ala anha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tambaya game da ita, ina wance, ina labarin ta? Faqalu, suka ce mata ta rasu. Faqala, sai ya ce musu to afala kuntum azantumuni, to me yasa ba ku gaya min ba lokacin da ta rasu? Sai ya ce fa ka'annahum saggaru amraha. Abu Hurairah ya ce kai ka ce sahabbai kamar sun mai da lamarin ta ƙaramin lamari ne ba wani babba ba. Kun san mutane na da irin wannan tunanin, yadda suke kallon ka haka za su hukunta ka. Mai sharan masallaci da to mai sharan masallaci dan ya rasu ai ba sai an je an tado wani ba. An fahimta? Wanda a lokacin annabi shi duk inda musulmi yake annabi ne shugaban shi alaihi salatu wassalam. Kamar yau ne a ce wani makwabcinka miskini ya rasu, kaje ka yi sallama misali a irin rayuwar mu mutanen da ke matakin ba muna kwatanta prefuka da annabi ba, sai a je a sallama gidan prefe ko gubernar a ce wani ya rasu. Ka san ba kowa ake tadowa saboda shi ba. To ballantana annabi alaihi salatu wassalam. Da haka suka mai lamarin ta wannan ba wani babba ba ne, ba bai kai sai an tado annabi ba. To annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji cewa abin da suka yi ba su kyauta ba. Faqala, ya ce dulluni ala qabriha, ku zo ku gwada min kabarinta.
Da haka aka zo aka kai shi kabarinta, fa salla alaiha, yayi makabarin sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Kamar yadda muka saba bayani game da mas'alar sallah a makabarta, yin sallah a makabarta ya kasu gida biyu. Hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda ya rawaito shi a matsayin hadisi marfu'i daga Annabi alaihi salatu wassalam, kuma shi da kanshi yayi aiki da hadisin kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a yi magawa sallah a makabarta. Ma'anar wannan, a ɗauki gawar ba a binne ta ba, mu je da ita cikin makabarta mu yi mata sallah, wannan Annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam. Amma mutum ne ya mutu an binne shi ba a yi mai sallah ba, irin wannan yana faruwa ko a nan garin. Wayannan tambayoyi sun saba zo ne, danginmu sun saba su yi haka. An san dangin bai ko ba sai na gayi ba, su sun san kansu. Wala Allah tsoron gawa ne, wala Allah ba su iya sallar ne ba, sai su je su binne mutum, sai daga baya su dawo gari su ce ma wallahi sun binne wani ba su yi mai sallah ba. To kaga yanzu wannan baka zuwa ka ce a bece kabarin a hiddo shi ku mai sallah, kuna zuwa sai ku yi kabarin sallah haka. Ko hali na biyu, an yi wa mutumin sallah an binne shi, kun zo amma ku ba ku samu bai mai sallah, kamar yadda Annabi na an yi ma wannan matar sallah alaihi salatu wassalam, amma shi ne bai samu ya mata sallah ba. Da haka wanda bai samu ya yi magawar sallah, in an binne ta cikin kabarinta to yana iya yi makabarin sallah. An fahimci bambancin matsalolin? Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa zada Muslimun, a riwayar Muslim akwai ƙarin cewa sun maƙala, bayan Annabi ya musu sallah sai yake cewa inna hadhihi alqubura, ya ce waɗannan kaburburra, mamlu'atun zulmatan, suna cike da duhu, ala ahliha, akan masu su. Wa inna Allah, amma lalle Allah, yunawwiruha lahum bi salati alaihim, yana haskaka musu kaburburran su ta dalilin sallar da na yi akan su.
Wannan malam an taɓa yin shi, akwai wani malami yana nan, akwai wani bawan Allah da ya rasu can wajen nan, wajen masallacin Gwangwamawa. To sai aka kai shi ba a yi mai sallah ba. Wani malami yana nan, yaron nan.
Abu Dawud, Malam Dahaw.
Malam Dahu wannan.
Eh.
Da aka ba shi labari, ya mun zo gaisuwar rasuwar, mun zo ya tarda mu. Sai ya tambaya. Da aka ce mashi ba a yi mashi sallah ba, ya ce to yanzu a ɗauki sahabbai a yi alwala a tai da mota a mai sallah. Sai ya ce shi ya shaide shi sallah biyu. Ya gane shi sallah asubahi, ya gane shi sallah isha'i.
Aiwa.
Ya ce yanzu tare da shi aka je aka yi mai sallah.
Eh, in dai ta tabbata mutum yana sallah ya mutu ba ya mai sallah ba, dole a je a yi mishi sallah. Ya haƙƙi ne da yake bin mutane. Da za a ce ga musulmi ya rasu kowa bai mishi sallah ba, to duk musulman da ke garin da suka ji labarin sun shiga zunubi. Dole sai an je an mai sallah. Haƙƙi ne na musulmi akan ainihin musulmai. Amma wanda bai sallah kan ba wata alfarma. Yawa, sai a binne shi irin yadda ake binne wayanda ba su sallah. Ina ganin sai mu kwana nan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.